Ta turo mana da tambaya, tana cewa nonanta ya tsage, nonanta wasu ƙuraje ne da ruwa-ruwa a jiki. Wadda ta ga tana da matsalar kansa ta nono, ko kuma nonanta yana ruwa ko ya wato ya tsage, abinda za ta nema, ki nemi lalle, lallen ƙunshi, ki nemi zuma. Abu biyu, a ɗebi lallen ƙunshi a zuba shi a cikin zuma, a cakuɗa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sunana Hafizu Muhammadu, Kano, Najeriya. Zan ba da amsa tambayoyi da iyayenmu mata suka yi mana akan abin da ya shafi matsalar mama, matsalar breast, matsalar afadiyu da Larabci, da Hausa muna cewa nono. Wata ta turo min da tambaya, ta ce don Allah a taimaka mata, a gaya mata abin da za ta haɗa ta sha saboda ta samu mamanta su dawo daidai, ta yi shayarwa sun kwanta. Maganar abin da ya shafi nono na mace, idan mace ta yi shayarwa tana buƙatar nononta su ciko, nononta su tsaya, nononta su yi kyau. Ki nemi waɗannan abubuwa guda uku. Garin alkama, alkamar da ba a surfa ba. Ki nemi garin waken suya, ki nemi garin farar shinkafa, ki nemi sukari kamar gwangwani ɗaya, garin alkama ya zama misali gwangwani 4, garin waken suya gwangwani 4, garin farar shinkafa gwangwani 2, siga gwangwani 1. Ki dake su, ki tankaɗe su su zama gari har da wancan sukarin. Sai ki ɗebi cokali ɗaya ki sha a nono ko a madara, safe, rana, dare. Cikin kwana 7 za ki ga yadda Allah zai kumbura mamanki. Za su kumbura, za su dam-dam, za su burge mai gida, shikenan insha Allah. Idan kin ji daɗi, to ki yaɗa wannan bidiyo ga sauran mata su amfana. Abu na gaba, wata ta turo mana da tambaya, tana cewa nonanta ya tsage, nonanta wasu ƙuraje ne da ruwa-ruwa a jiki. Wadda ta ga tana da matsalar kansa ta nono, ko kuma nonanta yana ruwa ko ya wato ya tsage, abinda za ta nema, ki nemi lalle, lallen ƙunshi, ki nemi zuma. Abu biyu, a ɗebi lallen ƙunshi a zuba shi a cikin zuma, a cakuɗa, a cakuɗa, sai ki lulluɓe nonon naki da shi. In kika kwaɓa wa nonon ki zuma da lalle, in Allah ya yarda, sikiracin na nono, karcewan nono, tsagewan nono, ƙurajen nono da sauran wasu ruwa da kansa da cututtukan da suke kama nono, Allah zai magance miki wannan. Take wannan lalle da zuma za su ta tsotso duk abin da ya shafi cutar da ta kama nono. Idan kuma mace ya zama nononta ya kumbura, tana buƙatar ya saɓe, shi ma abu ne mai sauƙi, abu ne mai yanzun nan za ki haɗa. Sami gishiri cokali 2, ki zuba shi a cikin ruwa, sai in ya gauraya ya gauraya, sai ki kama ki wanke nonon da gishiri. Idan kin wanke nonon da gishiri, shi kenan. Bayan kin wanke wannan, sai ki samu man zaitun ki shafa wa nonon. In kin shafa masa, in Allah da abin da ya shafi matsala ta kumburin nono, ciwon nono, zafin nono, an gama da wannan matsalar. Idan kuma mace tana son nonon ta ya tashi, akwai mayamaye da za a yi amfani da shi. Turawa sun yi bincike sun gano man hulba. Man hulba yana taimakawa sosai wajen gyara nono. Da mace za ta riƙa shafa man hulba mai kyau original, nonon ta zai tashi.
Saboda haka idan kina son mai nonon ki ya laushi kuma ya miƙe tsaye, ta wata ta turo mana da tambaya, malam a bamu maganin da nonon mu zai tsaya carcar ya burge mai gida. To shi kenan, ya burge mai gidan. In kina son nonon naki ya tashi bayan ya kwanta, ki nemi man hulba original, ki nemi man riɗi original, ki nemi man zaitun original. Kina neman waɗannan mayamayai, abinda za ki yi shi kenan, sai ki haɗe su waje ɗaya, sai ki riƙa shafawa nonon safe da daddare, zai yi laushi, zai yi ƙiba da izinin Allah. Idan mutum yana buƙatar magani ko mace tana buƙatar maganin girman mama, muna da shi haɗaɗɗe mai kyau, wanda sai ki zo ki turo ki ba mu kuɗi mu zuba a aljihunmu mu ba ki magani. Matsalar kansar mama akwai magani, wadda maman sun zube gaba ɗaya akwai magunguna masu kyau, kuma wanda inda an yi amfani da su insha Allahu za a samu waraka. Zan tsaya a nan. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. Lambobin wayar mu 08022999691 ko 08144613030, 08144613030, 08022999691. Allah ya gafarta mana, ya biya mana bukatunmu. Wanda ba su yi subscribing din channel ɗinmu ta Aminu Kano TV ba, maza maza ku yi. Mata, ku taho ga tashar magani kyauta. Ku taho International Islamic Medicine and Clinic, babban kamfaninmu na bada magani na ƙasa da ƙasa, ya ƙware wajen baku magani kyauta. Fatanmu kawai ku yi mana addu'a. Sannan masu neman kiran mu ta waya, wayar kamfaninmu a buɗe take. Masu son kiranmu za su iya kiran mu kai tsaye ko su yi mana test. In Allah ya yarda za mu ƙoƙari mu ci gaba da ɗaga muku kiraye-kirayen. Ina mai neman taimako na a taimaka masa da magani kyauta, maza je ka TikTok kai searching Dr. Hafizu. Za ka ga mun ɗora programs ɗinmu da yawa a nan, wanda kuma masu neman magunguna kyauta su warke, maza ku tafi Aminu Kano TV a YouTube. Ka je ka danna. Da dai na ce kar a yi min subscribing, amma yanzu ku yi min subscribing. A tafi TikTok, a TikTok Dr. Hafizu, akwai programs ɗinmu da yawa nan. A Facebook International Islamic Medicine and Clinic, channel ɗinmu tana nan. Akwai kuma Aminu Kano TV a Facebook. Sannan ga taskar wannan likitan nan mai albarka, likita wanda yake sa programs ɗinmu da yawa, shine Taskar Murtala Kawo. Jama'a, ku tafi YouTube ku je ku yi masa subscribing. A tafi Facebook ai wa Taskar Murtala Kawo liking da follow, saboda yana kawo bayanai da magunguna sosai, kuma za ku samu programs ɗin ma da yawa a ciki. Allah ya mana albarka.